Tun bayan da gwamnatin Kano ta fito ta ayyana cewa ta soke lefe da wasu al'amurorin da ba addini ne ya wajabta su ba akan arme, to cece-kuce ya tashi a cikin jihar ta Kano, inda har ta kai ta kawo matan jihar Kano sun tashi zanga-zanga game da hukuncin da ita gwamnatin Kano ta yanke. To ga dai kaɗan daga cikin abubuwan da gwamnatin ita ta Kano ta soke a yayin neman arme, kuma ta kafa doka mai tsauri a kansu. Ga abokin aikinmu nan zai zayyana muku su da ɗaya har zuwa mataki na ƙarshe da gwamnatin ta Kano ta sa doka.
Jama'a, salamu alaikum. Sakamakon cece kuce da aka samu a jihar Kano a bisa wannan doka wata haramta yin kayan lefe, wasu ma suna ganin kamar ko babu dokan ne, ko kuma kawai dai, ko kuma ma suna ganin wai ni ne dokar, sun ɗauka mutum yana iya yin doka. To ga dokar nan yanzu haka a hannuna, zan nuna kowa da kowa. Kuma wannan doka ba kayan lefe kawai ta hana ba, abu 18 ta hana, tsarabe-tsaraben aure. Zan karanto su, kowa zai ji, kuma zan nuna muku sunan dokar nan yanzu haka, wanda cikakken sunan wannan doka shine Kano State Marriage Practices Control Edict 1988. Doka wa take haramta yin tsarabe-tsaraben aure a jihar Kano. Kuma aka faɗi cewa a wannan doka, amfanin wannan doka ko kuma dalilin yin wannan doka shine domin ya zama cewa an samu sauƙi wurin yin aure, sannan kuma wato yawan sake-sake da ake samu na aure shi ma ya zama cewa an yi maganinsa. So ita wannan doka ba wai kawai zuwa ta ce an hana yin kayan lefe shikenan ba, a'a, akwai cikakken bayani. Sashi na 5 na wannan doka, wadda dokar gata gata gata, kowa zai ga sunanta, gashi nan a rubuce. Dokar nan ta faɗi sashi na 5, ta ce, "The following marriage practices and expenses are hereby prohibited." Wa'annan abubuwa da za a lissafo guda 18 dukansu haramun ne a jihar Kano yayin yin aure. Sannan kafin karanto su, zan faɗi hukuncin wannan abubuwa. Hukuncin yin ɗaya daga cikin wannan abu da zan karanto shine zaman gidan yari na wata 2 ko tara ko kuma a haɗa wa mutum duka biyu. Wannan shine abin da sashi na 8 na wannan doka ya faɗa, shine punishment for offenses, hukuncin laifuffuka da aka ƙirƙira. To tunda wannan shine hukuncin laifuffuka, kaga ga laifuffukan da kuma an lissafo su. Na farko aka ce, "The following marriage practices are prohibited." Number one, aka ce gaisuwar uwa da uba. Da Hausa ma aka rubuta su, da Hausa aka rubuta wannan abubuwa, ga su nan. Gaisuwar uwa da uba laifi ne, hukuncin sa wata 2 a gidan yari. Kuɗin zance, kayan zance laifi ne, hukuncin sa wata 2 a gidan yari. Kayan lefe, duk wanda ya kai kayan lefe wata 2 zai zauna a gidan yari, ko wanda ya karɓa ko wanda aka yi da shi. Wato kayan baiko, wata 2 a gidan yari. Kayan ada'a, ban ma san me wannan ba, shi ma laifi ne. Kuɗin aure, doka ta soke shi. Kuɗin rigar mijin baya babu kyau. Kuɗin buɗar kai, kuɗin da kuma kayan buɗar kai su ma ba daidai ba ne. Kuɗin alibudi, doka ta soke shi. Kuɗin 'yan mata, doka ta soke shi. Sayan fura, ban san komai ba, shi ma an soke shi. Zaman ajo, doka ta haramta shi. Sayan baki, kuɗin kama hannu, gara aure, gara haihuwa, da kuma na ƙarshe shine yinin biki. Duka wannan abubuwan laifi ne a jihar Kano. Duk wanda ya yi shi zai iya tafiya gidan yari domin girba abin da ya shuka. Kuma 'yan sanda suna damar su kama duk wanda ya wannan, domin Police Act na Najeriya ya faɗi cewa duk abin da yake laifi a jiha ko laifi a tarayya ko laifi a local government ma, ɗan sanda na da damar ya kama duk wanda ya ga wannan laifi, ya gurfanar da shi a gaban kotu, ita kuma kotu ta hukunta wannan mutum.
A ɗayan ɓangaren kuma, wata kotu da ke garin Bauchi ta Musulunci ta sake ba da damar kama Abdulaziz Dutsen Tanshi, duba da yadda ta samu dokoki, inda ta taka dokokin da ita kotun ta same shi, inda ta sake ba da damar umarnin cewa a sake kamo shi, a ci gaba da tsare shi har zuwa lokacin da za a yi bincike a san dalilin da ya sa taka waɗannan dokoki da kotu ta same shi. Inda shi lauyan Abdulaziz Dutsen Tanshi ya ce yana roƙo ga mai kotu da ta Da ta ɗan sassauta wajen sa umarnin kamo shi Abdulaziz Dutsen Tanshi da ta yi. Idan dai ba ku manta ba, a kwanakin baya shi Abdulaziz Dutsen Tanshi ya ɗan yi kwanaki a gidan yari inda aka tsare shi, inda kotun ta Bauchi ta ba da belinsa akan wasu dokoki. To dokokin dai na har yanzu shi Abdulaziz Dutsen Tanshi ya taka, ita kuma kotun ta sake ba da damar umarnin a sake kamo shi Abdulaziz Dutsen Tanshi a ci gaba da tsare shi har zuwa lokacin da zai bayyana dalilan da yasa ya taka waɗannan dokoki da kotun ta same shi. To kada dai ku manta, waɗannan labarai suna zo muku ne a tashar taku mai farin jini, Awa 24 Kannywood TV. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure ka mana subscribing, kai mana share.